Malam Idris Abdulaziz, Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, wanda ina ga wasu ba za su rasa sanin gane saransa ba. Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi malamin mu ne, kuma yana daga cikin malamai salafi, ahlus sunna salafi. To Malam Idris yana cikin jarabawa, kuma ya kamata ga dukkanin lokacin ahlus sunna su sa Malam Idris cikin addu'a. Kowa ya san Malam Idris jajirtaccen mutum ne, da'i ne na sunna. Sai dai wasu za su iya cewa zafin malam yayi yawa. Ba komai, akwai yanda ya kamata a yi zafin ai, ko kuwa akwai yanda ya kamata a yi zafin. Annabi ma sallallahu alaihi wasallam yana zafi ai. Me yasa zazi ya faɗa cikin baitinsa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wasasa bi za khalqi linatan wa shidda, yana siyasa tsakanin sahabbansa, wani lokaci ya tsananta, wani lokaci ya sassauta. Haka Fazazi ya faɗa. Gashi ya faɗa a wani baiti ya ce yalilu bi iznillahi wa qad yatawaqqafu afuwun anil jani, yalinu bi iznillahi hinan wa ya'nifu afuwun anil jani wa qad yatawaqqafu. Haka annabi yake, wani lokaci ya tsananta, lokaci ya zafi, haka abin yake. Saboda haka Malam Idris Abdulaziz akwai kwanaki mun yi waya da shi, mun yi waya da shi wanda shi ɗalibansa yake, ɗalibin malam ya kira ni, ya ba ma malam waya, muka yi waya, ya kuma jinjina mana akan harkar da'awa da muke, kuma ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Kuma Malam Idris Abdulaziz suka manta ma abokin Malam Albani Zaria ne, tight friend na shi, kuma da'awa iri ɗaya ce. Kuma kar a manta Malam Idris Abdulaziz yana daga cikin wanda ya taka ma Boko Haram birki a Bauchi, wanda ba din irin su Malam Allah ya kawo irin su Malam Idris Abdulaziz ba, da Boko Haram ta mamaye Bauchi da dadewa, da jinin bayan Allah ya zuba. Kamar yadda Albani ya daƙile Boko Haram a Zaria, ba dan Albani ya yi tsayin daka a Zaria ba, da Boko Haram ta sha jini yan Zaria da yawa. To amma ikon Allah ya sa har koyo in ka je ka yi sacin a YouTube za a ga muƙabalar shi da Muhammad Yusuf, shi Sheikh Idris Abdulaziz. Saboda haka Sheikh Idris Abdulaziz, gwamnatin Bauchi ta tako shi gaba, wanda bayan addu'a da ya kamata a sa Sheikh Idris Abdulaziz, ɗazun na karanta ɗazu duk abin da ke faruwa akan turo min shi babban ɗalibinsa na kusa da shi kenan, shine Malam Afakallah. Malam Afakallah da abin da yake tafiya yakan wasu suna mamaki kamar yadda na san su ko wato yakan turo min ta WhatsApp, wani lokaci mukan yi waya ma ya ce min ga abin da ke tafiya. To kusan yanzu abin da ake ƙoƙarin yi kan Malam Idris, ana so a ga bayan Malam Idris, kuma wala ba ma goyon baya, kuma bai kamata duniyar ayar suna ta yi shiru ba. Haka gwamnatin Bauchi ta sani lokaci ne fa yake wucewa, kuma tana da lokacinta, kuma za ta wuce, kuma mulki ba dawama ake yi ba. Kar giyan mulki ya ɗauke ta wajen cin mutuncin malamai. Ba a taɓa samun gwamnatin da ta ci mutuncin malamai ta sha lafiya ba. Yana gaya musu wannan magana, ba a taɓa samu ba. Kuma wallahi in suna ganin ƙarya ne, a su zo mu zauna mu gaya musu tarihin su gani, su zo mu zauna mu gani, za mu gaya musu tiriyan wallahi tulwin ba'a da tulwin, cewa ba a taɓa gwamnatin da ta sa malamai a gaba ta kai labari ba. Kuma malamai ma irin wa'annan baka san irin bai wanda dole ne sai ya yi ra'ayinka. Shi yana da akwai freedom of speech a ƙasar nan ko babu? Kan fa freedom of speech inda ne fa ake rigima fa. Ba ce ba zuwa ya kada hanya ya ce gwamnati ba za ta wuce ba, ba zuwa ya sa yara suka je suka dinga rusa a kadarorin gwamnati ba, duk ba wannan ya ba. Kawai yana da freedom of speech cewa yana da ra'ayi kaza ko interest na kaza ko kaza kaza bai ba, ya kamata a gyara. To wasu munafukai, mu muna makaura na Bauchi kyakkyawan zato, Ƙauran Bauchi muna mishi kyakkyawan zato, yana da kyakkyawan alaka da malamai, amma munafukai suna zuga shi, munafukai suna cikin tafiya. To amma lalle a cikin saƙon da nake karanta wanda aka turo min tun shekaran jiya, suna shirin cewa in Malam Idris bai janye daga irin abin da yake ba, to ya tabbatar da zai bi su Malam Jafar da Albani. Wanda yake tabbatar maka da cewa waɗanda suke irin wannan abin alaƙa ce, a nuna yana nuna cewa akwai alaƙa kyakkyawa tsakaninsu da waɗanda suka kashe Malam Jafar da suka kashe Malam Albani. To muna gaya musu cewa su ji tsoron Allah. Ba magana ce ta wani ko mu ce za mu aibanta wani ko za mu zage wani ko mu tsine mu wani ba. A'a, wannan sako ne muke aikawa cewa wannan dan uwanmu ne kuma malaminmu ne, kuma bai kamata duniya ahlus sunna ta shiru. Kuma mumuni da mumuni, annabi ya ce kalbu ne, duk abin da ya samu mumuni ya samu wa ko a ina yake ya same ka. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. To saboda haka Waɗanda ya sai su suke da hannu da shi, wanda suke ganin cewa rigimar ta shafi Malam Idris ne kadai, kana ahalus suna kana ganin cewa wannan rigimar da Malam Idris ne kadai, to in sun gama da kai aka samu ƙofa har aka ci mutuncinsa, to dukkan ku ƙofar abu ɗaya ku a ci mutuncin ku. Kuma wallahi kuna ku jira zai zo kanku. Shi yasa ko babin da abin da ya shafi wanda yake da'awa na malinta a haukansa kuma a goyi baya ba tare da an mutunta shi ba, to yana buɗe ƙofar cewa wannan ƙofar tana da sauƙi a cigaba da cin mutuncin malamai. To ala ai hal wannan babin kar mu yadda wai ko dan muna da alaka wa bambanci tsakanin fahimtar shi da tamu, ko kana matsayin dan ƙungiyar Izala a matsayin shi na shi wanda baya ƙungiya ko salafi yake yi, ka ce kai tunda baya ƙungiya ba ruwanka. Menene ya bambanta ka da shi Malam Idris? Abinda kake yaki da shi, shi ma shi yake yaki da shi. Abinda yake ƙoƙarin dabba kake ƙoƙarin dabbakawa, shi ma shi yake so ya dabbaka. To me a ciki? Kawai dan ya ce baya kungiyanka sai ka goyi bayan zaluncin abinda za a masa. Saboda haka wannan sako ne, kuma muna ƙara jajanta ba shi Malam Idris. Na gaya muku kwanaki mun yi waya da shi, mun yi waya da shi, mun daɗe muna dan mun dan jima muna tattaunawa da shi, yana gaggaya bacci a ci gaba da haƙuri, har ka daina wahala, a ci gaba da haƙuri. Kuma babban abin da ya tsore bisa ido ya fi ƙarfin abin da gwamnatin take da shi. Me ya take da shi? Ba kuɗi ba ne, to ya fi ƙarfin kuɗin. Dan ya fi ƙarfin abin da wai ka zo ka ɗauki kuɗi ka mashi barazanar kuɗi, shi wannan ba bakonsa ba ne, ba bakonsa ba ne. Yana da arzikinsa, cikakken arziki, mutum ne mai arziki. To ka san idan malami ya zama wannan, ya yana tsaya ma da wata gwamnati a waye yake tsaya mata. Saboda su gwamnatoci da irin 'yan siyasa sun fi so kullum ka riƙa ban gindin su kana neman su baka, kullum ka tozarta, haka suke so. Duk randa aka ce ka wadata sai ga haushin su ka sai. Ni na san irin wayannan mutanen, wallahi na san irin wayannan mutanen, kuma wallahi wasu muna rayuwa da su. Wasu haushin ka suke ji saboda baka zo ka roƙa ba. Sun fi so ka zo ka roƙa shikenan, amma wulakanci. Kuma Allah ya da ba za mu zo mu roƙa ba, da ikon Allah, Allah zai tarfa mana asiri har mu wadata daga ku. Allah ya datar da mu. Haka Allah ya kawo wannan ƙarshe. Duk wanda yake so ya ga bayan ƴan uwanmu Ahlus sunna duk inda suke, Allah ya ga bayan su. Kuma wannan da'awa da muke da'awa ce, shi sa wasu daga cikin wanda ba su fahimci da'awar ba, wasu wani ya riƙa zuwa kawai shi bai da baka, ba zai taɓa ƙarfafa ka ba, abin da zai maka sai illa iyaka kawai ya zo yana bibiyan karatunka. Wani ko karatunka ba irin nan ba zai ba, amma da an sake wannan saƙon zai bi. Da ya zo sai ce kai to kai malam baka da aiki he kullun raddi, duk karatun ka ba'ira arba'una hadis ahalari dubbe ba, sai wannan ya bi sai ya ce wai baka. Akwai wanda ya turo mu message da ya zo sai ya zo yana ce wai ai karama kalla ina so in baka shawara kai. Wani zai zo da sunan yana yabanka, amma gwiwan ka yake so ya sare. Ya zo yana ce ma akrama kalla ai wallahi muna ganin an ƙoƙarin da kake, amma akwai wani gyara. Na ce gyaran me? Yace wai kai kullun kana karatu sai ka ce sako zuwa ga wane, ni na ga bai kamata a raka haka ba, a raka ba mu zallan ilimi. Sai na ce mashi oh haka kake so, to shikenan, mu wannan ba shine tsarin mu ba, kuma gaskiya wannan shawara da ka ba za mu karɓe ta ba. Duk abin da kaga mun yi sako akai mun ga ya cancanta a yi ne, wanda bai cancanta a yi ba za mu yi ba. To ai malam dai da na mishi haka sai ce to ai malam irin wannan abin da kuke zai zama kamar neman suna ne. Sai na ce to shikenan, ai ba wata matsala ba ne, kana iya zuwa inda ba a neman sunan ka ba karatun nasu, mu da muke neman sunan ka ban mu a haka, ba shikenan ba. Abin mamaki sai ga mutum ya zo, ni duk wanda ya zage ni a cikin karatuna ba na mamaki, saboda ya za a yi mutum 100,000 ko 200,000 400,000 su bi karatunka a ce duka ne masoyanka, ya zai yi? Dole a samu wanda su kuma ba sa so. Sannan ga zo ka ce neman suna, wani neman suna kuma za mu yi wanda banda wanda Allah ya bamu. Duk wanda zai karatu a ce wannan tahaddusan bi ni'matillahi la fakhara, ba muna alfahari ba ne. Wanda zai zo ya karatu a ce kuma duk saƙon da zaka sake mutane 200,000 400,000 500,000 sabi karatun, a ya wuce ka ce yana neman suna. Babu wata suna da kake tunani yana neman ta. Sannan galibi masu irin wannan zuciyarsa ta lalace ne. Ka san malamai suna cewa iza sa'a fi kai anya wani kuwa a ce baya zina, saboda gani yake kowa irin sa ne. To haka duk wanda aikin sa ne irin wannan, kila shi neman suna yake ko kuma kila shi riye yake yi, to duk wani mutum sai riƙa masa kallon cewa haka yake, saboda shi bakar zuciya gare shi. To bai san cewa kowanne da irin zuciyar da Allah ya masa ba. To mu riƙa kyautata ma juna zato. Wani zai zo ya karya ma gwiwa. To saboda haka irin wannan aiki da muke mana wannan hal irin wannan babin da muke kai, duk wanda wani ba zai baka ko sisi ba, Datan da ake amfani da shi bai sai ake sayan shi ba. Yanzu a wata muna cin data wajen 30,000. Gata nan. Bai sai yadda ake tafiyar da da'awar ba, bai sai ya kuke rayuwa ba, ya kuke inda zai sati ya gaba a sa karatu ba zai tambaye dalili ba, amma sai zo ya gaya maka wai shi ga abin da ke so ka yi. Kaga ba zai yiwu ba, baka ba mu ko sisi, baka taimaka mana da komai, amma sai ka zo ka ce kuma ga abin da za a yi, ba zai yiwu ba. Su wayanda suke yin su suna gani yana tafiya daidai, wanda suke ba da gudunmuwansu ba su yi wannan zakalkalewan ba kuma sai kai. Haka ba zai yiwu ba. Saboda haka mutane wannan ba daidai ba ne. Shi yasa zan ga mutane masu comment da zage ko masu, ni ba na bin comment. In an sake karatu ka je can kai ta yi. Abin da nake bi ƙwaya ne, in ka turo min message to zan duba an ga me ka faɗa, an abu ne mai amfani in amsa, an ba mai amfani rabu da kai. Amma ba zai yiwu ba a ce kara wa'azi mutum 200,000 su bi karatun ka, a ce kuma duka wai suna daidai da ra'ayinka, ba zai yiwu ba. Dole a samu wasu ɓangaren da annabi ma ba a ittifaki a kansa ba, bare mamu. Annabi duk har ya mutu ya bar arna a duniya. Har yau akwai annabi wanda ba su yarda da ra'ayin manzo Allah ba, bare kuma ni. Ba duka ne suka yarda da annabi ba, bare kuma ni a ce duka ne za su yarda da ni. Akwai wanda dole yanzu ko nan musuluncin da wani ya zo ya nan, ina kallon wani ya turo min Masar wai ƙarya ne. To ya za ka yi da shi? Wai ƙarya ne. Wani kuma zai turo masa yake cewa wai abin da aka yi wanda ku je dai ku ya musulunta na ji daɗi, amma kar ku sa mishi ƙungiyar izala, kar ku za mishi zalunci. Shi kuma da abuwan shi kenan. Kowa dai da abin da yake yi. To ba za ka hada mutane su yi. Waje social media waje ne na faɗin albarkacin baki, kai ta faɗa, amma za ka je lahira ka kare, za ka je lahira kai bayanin abin da ka faɗa. Allah ya.